Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu, babi na 19. Ummul Khairi cikin damuwa take lallashin mahaifiyarta. Umma na, insha Allah 'yar uwarki za ta bayyana. Na ɗauka kin mance da ita, kin sa wa ranki haƙuri da dangana. Ciwon ke so ya tashi ko? Gashi kin ce za ki yi mafarki da ita, ki yi mata addu'a mana, cikin damuwa take magana. Umma ta jinjina kai da share hawaye. Ina ji a jikina ta mutu. Amma ina fatan abin da ke cikinta ya zama yana raye. Duk inda yake a faɗin duniya zan nemo sa. Zan rayu da shi da gata. Sannan zan faɗaɗa bincike akan wanda ya kashe min 'yar uwa da mijinta. An ce ɓarayi ne, amma ni akwai wanda nake zargi. Ummul Khair ta girgiza kai, ranta na ɓaci. San ba ta son maganganun nan, to waye Umma zai kashe su? An kashe su, an sace document da dukiyarsu. Kamar yadda ta bata labari, to waye inda za a san ko waye? To waye inda za a san ko waye, ai tuni da an gano. Hawaye ya zubo a idon Umma, ta ce ina zargin PA ɗin mijin 'yar uwata wanda ya kuɗi dare ɗaya. Ummul Khair dai ranta ne ya ɓaci kawai ta ce zan kira agogo. Zan kira Gwaggo in ce kin dawo da maganar da suka hana ki. Gashi kina neman tada ciwon ki. Ta bar mahaifiyar nata tana kuka wiwi. Ƙarfe 11 na safe aka ɗaura auren Samiha da Abba a farfajiyar gidansu Samiha, inda dubban jama'a da kafafen yaɗa labarai na jiha suka shaida ake ɗaukar sakamakon, kowa ya san wane ne mahaifin Aliyu ɗan Maliki, wanda ake wa laƙabi da mai hadarin naira. Da mai hadarin naira. Farin ciki sosai Abba yake ciki, sai gaggaisa yake yi da jama'ar wajen. Saɓanin Habib da gaba ɗaya ba shi da walwala, wanda Abba ya rasa dalilin haka. Sai tambayar sa yake ya ƙi faɗa masa. Samiha ce ta fito ana hotuna, ta sha doguwar riga wani material mai tsadar gaske. Fari tas, ta sha makeup, jama'a sai hotuna ake yi. Amma hankalinta na wani waje daban, wanda Abba ya lura da haka. Kamar ba ta farin ciki. Can gida Amina ce gaban Umma tsugunne. Yanzu za ki haɗa kayanki, zan sa su su sauke ki a can gidan Samiha. Can za ki koma da aiki. Idan kika yi mata halin naki, kin san Abba bai da sauƙi, daka ki zai yi. Idon Amina suka ciccigo da hawaye, ba ta son komawa can ko kaɗan. Don ta san a irin zuciyarta za ta iya nakasa Samiha. Gashi Abba ya san ita wace ce. Sannan Umma ta rasa da wa za ta haɗa ta ya kai ta. Sai Sudais da ke farautar ta. Ta ji wani kuka ya zo mata, haka ta shiga haɗa kayanta a jakar leda. Ranta a ɓace. Ta fito, yana cikin mota yana jiran ta buɗe bayan motar ta shiga ta zauna. Suna zaune shi da abokinsa. Ya ja motar a guje ya bar gidan. Ahmad ya ja motar a guje ya bar gidan. Ahmad ya ido huɗu da ita an fita da ita, hakan yasa bai yi ƙasa a gwiwa ba. Duk bai wani iya mota ba. Ya shiga motar Mahmud ya bi bayan su. Bayan fitar su da Hajiya Laila zama ta yi ta zabga tagumi. Tana mamakin yadda abban su dai sai rikice daga ganin Amina. Menene ya ruɗa sa haka? Gabaki ɗaya yanayinsa tamkar wani mara gaskiya. Jinjina kai ta yi, tabbas ta san waye mijinta. Ba manemin mata ba ne. Da sai ta ce son yarinyar yake yi. Amma to ma me zai gani a cikin wannan yarinyar? Daga baki ɗaya siffar ta kanta abin tausayi ce. Umma ce ta lura da yanayin da Hajiya Laila ta shiga. Nan da nan ita ma ta shiga damuwa. Sanin ‘yar uwarta yanayinta ya canja. Dafa kafaɗar da ta yi ta ɗago ta dube ta ta ce, "Yaya dai lafiya na ganki cikin wannan yanayin tun bayan dawowarki daga wajen His Excellency? Me yake faruwa, akwai damuwa ne?" Hajiya Laila ta yi dariyar yaƙi ta ce, "Alamu sun nuna akwai matsala yaya Umma. Amma dai yana tunanin kamar lafiya lau." Nan ta kwashe yadda ya birkice daga ganin Amina da yadda gabaki ɗaya ya ruɗe ta faɗa wa ‘yar uwarta. Wata ashar Umma ta yi ta ce, "Ai kuma zai kira min su dai sai dawo da shegiya, yau kwanan ƙauyen kura za ta yi. Tunda mijinki ya ƙyalla ido akan ta shegiya. Ita ba siffa mai kyau ba, gaba ɗaya a malkwaɗe kamar wata ƙadangaruwa." Haki Umma take tana lalaban wayarta a cikin haɗaɗɗiyar jakarta da ke hannunta. Hajiya Laila ta dakatar da ita ta ce, "Kar ki ɗau alhakin ‘yar nan, don ni gaba ɗaya ma ‘yar tausayi take bani. She's not normal. Bana mata kallon cikakkiyar mace. Kawai dai ya ruɗe, ina zargin sa da wani rashin gaskiya. Tun bayan mutuwar ubangidansa da matarsa wadda ta ɓace ba a san inda take ba, nake masa wani zargi wanda ban tabbatar da hakan ba." Jikin Umma ya sanyi, ta yi galala tana kallon ‘yar uwarta wadda idon ta ya cicciko da ƙwalla. Za ta yi magana Fadila suka shigo a tare da ya Abba. Suna jansa sai dariya yake yi. Ya yi matuƙar kyau na Umma da take yi maganar ta. Ta rungume ɗanta da take matuƙar ji da shi. Hajiya Laila ta saki maganar da suke yi suka hau ɗaukar hotuna. Ya Abba ya ce, "Umma, an ɗaura."
Ya Abba ya ce, "Umma, an ɗaura aure yau, za ki kai ɗanki ɗakin matarsa." Ta yi ‘yar dariya ta ja hancinsa, "Mara kunya, har murna kake yi za ka rabu da ni ko?" Ya yi ‘yar dariya ya ce, "Ban isa ba Umma. Ta waye gare ni duk duniya." Tawagar ƙawayen Umma hamshakan mata masu aji suka sauka. Nan Umma ta watsar da maganar Abba ta shiga rungume ƙawayenta. Abba ficewa ya da ƙyar ya ƙwaci kansa. Waige-waige kawai yake yi cikin taron jama'a. Bai ganta ba. Gaban sai faɗi ya kalli bangwayen gidan ko ta rikida ta koma ƙadangaruwa. Bai ga alamunta ba. Farida ce ta taho da tire ɗin abinci tana sauri ya ce, "Ke, ina Amina?" Daidai nan Umma ta shawo kwana ta ce, "Au, ban faɗa maka ba, Amina ai ta riga ku gaba. Na saka su dai sai sauke ta can gidan naku. Ta fara gyara wajen zamanta kafin a ta fara gyara zaman wajenta. Kafin a kai amarya, kaga an ce ba kwana za a yi ba." Cikin Abba ya kama rawa Amina tare da Sudais. Me yasa Umma ta cika son kanta da yawa? Yanzu duk wannan taron Umma ta ɗauki 'yar mutane ta miƙa wani gardi ya je ya ajiye ta a gidan da ko mai gadi babu. Kenan ita ba za ta zauna taron biki ba? Kansa ya ɗau zafi, waye zai kira yanzu? Ya sa ya je gidan ya duba halin da 'yar mutane take. Habib zuciyarsa ta ayyano masa, nan da nan ya shiga laliban wayar Habib. Ga mamakin sa call waiting har ya gama bai ɗauka ba. Sai da ya masa kira uku bai ɗauka ba. Da kansa ya ɗaure, yanzu me ke damun Habib ne? Gaba ɗaya ya canja lokaci ɗaya, ko yana ganin cewar idan ya aure sun rabu ne? Yasa yake yin haka? Umma ta zo ta ja hannunsa, "Zo mu je ka gaida ƙawayena. Ga su can da su Momi Shafa sun iso." Ba dan ya so ba ka yi ba bayan Umma kamar wani wawa. Gabaki ɗaya gabansa faɗuwa yake, ya sani su dai zai nemi Amina. In ya matsa mata zai san wace ce. Sannan baya so wani ya san ita ɗin ba mutum bace yanzu. Tsaye tsaye suka yi cikin falon, Sudais ya zura hannu a aljihu yana kallon Amina. Lasar baki kawai yake yi. Yana kallon ta daga sama har ƙasa ya ce, "Komai ya ji a tare da ke, kin san me yayi miki cikas?" Ya ce yana ɗaga gira ɗaya, abokinsa ya fashe da dariya. Ya ce, "Tafiyar ta da kuma ƙauyancinta." Sudais ya kalle ta ya ce, "Correct." Ya fara zare box ɗinsa yana tunkarar ta. Tana maƙale a jikin bangon falon yana ƙarasawa. Ya sa hannu keta wuyar rigar Amina, nan ƙirjinta ya bayyana. Ta sa hannu ta rufe tana kallon sa, cike take da tsananin tsoro da firgici. Ya yi dariya ya kalli ƙirjinta da suke a ciki ya ce, "Zan huta. Ga abin wasa na samu." Yana nuna ƙirjinta ya ce, "Tsoron me kike ji? Ki saki jikinki mu tare. In yi aboki na yi daga nan zuwa lokacin da za a kawo amarya. Kin ga daga nan sai mu zama abokai ko?" Ta yi masa wani kallo, abokinsa yana dariya ya ce, "Bari in zo in riƙe maka ita." Yana ƙarasowa ya tozali da idon Amina da ya canja kala, ya koma kala kore shar. Mai duhu duhu, fuskar ta soma baƙi. Wani irin miyau abokin ya haɗiya ya ja da baya yana nuna wasu dais. Lafi harshen sa ya maƙale ganin yadda Amina ta yi girgiza. Ta rikida ta koma dan ƙarerriyar ƙadangarwa mai ban tsoro. Ja da baya suka shiga jikinsa na rawa yake faɗin, "Ba ita muka ɗauko ba, ba ita bace, aljana ce, wayyo aljana." Suka runtuma a guje suka yi ƙofa. Ta miƙa hannu mai zaƙo-zaƙo ta kumba. Ta janyo su ta buɗe bakinta ta zaro harshe. Take Sudais ya sankare idonsa a warwaje. Ta ce, "Ka gama shuka naka iskancin? Ni ma yanzu lokaci na ne, don haka ka tuɓe wandonka. Ka kwanta da ni ƙadangaruwa a haka a ainihin siffata. Ai bai kamata ka kwanta da ni a siffar mutane ba. Bayan ni ɗin ƙadangaruwa ce." Abokin su dai tuni tsabar tsoro ya jiƙa jikinsa da fitsari. Idanuwansa a waje ke kallon ƙadangaruwa na magana. Tunda yake ko a fina-finai idan ba na horo ba, bai taɓa ganin dabba na magana a siffar dabba ba. Sai dai kuma a katun. Ya buɗe baki da niyyar bata haƙuri harshen sa ya maƙale. Tana riƙe da su tana jujjuya su. Duk rigunansu sun yage ta ce, "A tunanin ku ranar da ƙadangaru suka yi ya galga kuma mafarki kuka yi ko? Ba mafarki ba ce, ni ce Amina ƙadangaruwa. Na bibiye ku. Gashi kun kai ni bango kun ƙure ni har sai da kusan ko ni wace ce." Hawaye ne kawai yake gudu a fuskar su dai. Gabaki ɗaya ya saddakar mutuwa zai yi. Me yasa ya saka kansa a ƙazamar rayuwa na neman mata da bibiyar mata? Gashi ya bawa mata da yawa rayuwa bai nemi gafararsu ba. Gashi ya ɓata mata da yawa rayuwa bai nemi gafararsu ba. Gashi ya faɗa hannun aljana kuma ƙadangaruwa. Ashe dama mai aikin gidan su Umma ba mutum bace, ƙadangaruwa ce. Jikinsa sai rawa yake yana kallon sama. Ta matso da fuskar ta daidai tasa ta zaro harshe. Ya rintse idonsa zai yi ihu, mamakinsa ba shi da murya. Ahmad kuwa tuni ya iso gidan, tsaye yake na bin katafaren gidan da kallo. Kalle-kalle yake yi Take jawaye sun cicciko a idanuwansa. Ina sheɗanun yaran da aka haɗo ta da su. Mai aiki ce ita, bata da kowa, bata da gata, yasa aka haɗo ta da gardawa. Ba tare da tunanin inda zai biyo baya ba. Wannan ita ce ba za ta yadda yaranta mata su keɓe da maza ba. A ƙofa ya gani tana kallon sa, ya kama hanya yana tura ta buɗe. Ya kalli yadda kiran ƙaramin falon ya haɗu. Ya kalli yadda ƙaramin falon ya haɗu, ya ɗaga kai ga matakala da za ta sada ka da saman bene. A tsorace yake haka yake taka matakala. Ya kai ta tsakiya, ya ji kamar an tsaida shi, ya kasa ɗaga ƙafarsa.
Amina tuni ta hango Ahmad, hakan ya sa ta yi amfani da ƙarfinta wajen tsayar da shi, sam ba ta son tsorata shi. Ga su dai sun galabaita, neman agaji kawai suke yi. Dukansu sun fidda rai da rayuwa ganin Ahmad masoyinta ya biyo ta. Ya zo ya cece ta. Ya sa ta sake su suka faɗi ƙasa, ta rikide ta koma mutum. Bakin su da sai bugu da ƙasa, jini ya ɓalle, amma bai lura da hakan ba sai ficewa da suka yi suna neman agaji. Ganin yadda suka fito ya tabbatar wa Ahmad da Amina ta bayyana musu ita wace ce. Nan da nan ya ji wani ƙarfi ya zo masa, ya miƙe ya taka matakala. Ya je ya wuce a guje faɗa falon ya ganta. Rungume da hannunta a ƙirjinta ta fashe da kuka. Cak ya tsaya yana kallon yadda take kuka, tausayin ta ya kama shi. Addu'a kawai yake yi ba su samu abin da suke nema ba a tattare da ita. Ya kalli rigar ta a yage shiga girgiza kai yana faɗin, "Kar ki ce min sun samu nasarar lalata miki rayuwa, Amina." Kallon sa tayi tana hawaye, ta ga shi ma hawaye ya balle a idanuwansa. Kasa magana ta yi saboda tsananin raɗaɗin ɓacin rai da zafin irin rayuwar da take yi. Ta rashin gata da sanin asalin ita wace ce. Zai nemo mata asalinta? Gashi ta ji labarin ta don duk abin da aljana ta faɗa tana saurare. Sai dai ba ta fahimtar komai. Cikin shauƙi Samiha ke gefe ta keɓe kanta tana waya da Habib, wanda tuni Habib ya yi nasarar sace zuciyarta. Cikin wani irin yanayi da wata murya mai taushi yake faɗin, "Me yasa baki bayyanar min kanki da wuri ba? Na ga haka kika damu, na ga haka kika haɗu, ba sai a daren nan ranar auren ku. Samiha, na yi love sad, Samiha, na yi love first sight. Da gaske ƙaunar ki nake har yanzu. Da na rufe ido surar jikinki a cikin kayan program ɗin jiya nake gani. Me yasa abokina ya riga ni da ni ne zan yi wuf da wannan sura taki?" Far ta yi fari da ido ta ce, "Ko yanzu baka magana ba, Habib?" Ya miƙe daga kishingiɗar da ya lumshe ido ya ce, "Really?" Ta gyaɗa kai kamar yana ganin ta. Cikin murya mai kama da raɗa da ɗaukar hankali take masa bayani. Da magana tiryan tiryan. Nan da nan Habib ya wartsake, nan da nan ya ji ya ƙara samun ƙarfin gwiwa. Duk da irin ƙaunar da yake wa aminan nasa, amma sanadin program na biki da shigar da ta yi ya sa matar aminin sa ta sace masa zuciya. Kiran wayar Yaya Abba ya sake shigowa wayarsa. Ya yi tsaki kawai ya kashe wayar. Har ta Samiha ya sa kansa a filo. Haɓar ta Samiha ya sa kansa a filo yana ƙoƙarin saita natsuwarsa. Daga baya ya yi kiran Abba kamar komai bai faru ba. Abba ya ce, "Kai kam lafiya ina ta kiran ka call waiting? Sannan gaba ɗaya ban ganewa yanayinka. Gashi abokanmu sun iso daga Abuja ina ta kiran ka. Ga wata matsala da ta taso." Habib ya cije baki ya ce, "Sorry abokina. Wata 'yar matsala nake solving, gani nan zuwa. Dama kaina ke ɗan yi min ciwo. Amma ya warke, gani nan." Ya kashe wayar ya miƙe ya fito daga ɗakinsa ya nufi wajen ɗaya ya ajiye motarsa a harabar gidan. Ahmad ya samu nutsuwa bayan Amina ta saita nutsuwarta ta sanar masa abin da ya faru. Sai dai ya sake shiga tashin hankali ya ce, "Shikenan, zaman ki ya ƙare tare da su kamar yadda nake fata. Dan na tabbatar za su sanar wa iyayen ku ke wace ce." Murmushin takaici Amina ta yi ta ce, "Ba za su sanar ba. Sai na ba da damar haka." Ajiyar zuciya Ahmad ya ce, "Shiga ciki ki sauya kayan jikinki. Tun daga kayan nan bari in fita in raka ki." Da gyaɗa masa kai ya fito, yana isa mota ya ɗauko wayarsa. Miss calls ɗin Ummul Khair ya gani wajen biya. Ya kira ya ce lafiya yake tambayar kansa yana ƙoƙarin kiranta. Tana ƙara kiransa ya ɗauka sautin kukanta ya ji, wanda ya tsayar masa da hankali. Wanda ya tayar masa da hankali ya ce, "Ka zo, ba zan iya tuƙi ba, umma na ba ta da lafiya." Tana faɗin haka ta kashe, sai kawai ya tada motar ya bar wajen. Alhaji, shekara 16 cikin ta 17 da rasuwan mutanen nan, wanda ka ga gawawwakinsu da kanka. Babu yadda za a yi ka ce akwai sauran tsatso wanda ya dangance su. Zufa ya share ya ce, "Tabbas akwai. Don wannan yarinyar ba ta da maraba da Jidda. Irinsu ɗaya da Hajiya Hauwa, kuma ina zaton ‘yarta ce. Tunda gawarta na gani da idona, ban ga abin da ta haifa ba." Duk a ruɗe yake cikin wannan mummunan tashin hankali yake neman mafita kawai yake yi.
Wanda ke gabansa tsaye kamar ɗan daba ya ce, "Me mafita?" A falon gidansa suke tattaunawa Sudais ne ya shigo a birkice. Sai haki yake yi. Yana shigowa yanke jiki ya faɗa a gaban mahaifinsa. Shi da abokinsa wanda numfashi kawai yake saukewa. Da gumi da ya haɗa. Abban Sudais ya ruɗe ya shiga girgiza Sudais cikin tashin hankali. Ya janyo gorar ruwa faro da ke center table. Ya shiga watsa masa a fuska, ya buɗe idanuwansa suna haɗa ido da abbansa. Idanuwansa suka sake rufewa. Dan ya zabura ya shiga kiran wayar Hajiya Laila a ruɗe. Ruɗewa sosai Hajiya Laila ta yi jin halin da Sudais yake ciki. Ɗanta ɗaya tilo namiji. Kuka ta sa Umma ta shiga rarrashin ta fito nan da nan gidan biki ya birkice. Abba ne suka kicibis da shi a ruɗe yake tambayar lafiya. Don Hajiya Laila ta faɗa masa yadda mijinta ya sanar mata. Nan da nan Abba ya harbo jirgin Abbas Amina ce. Aikin Amina ya wuce nan. Ya ɗan tsaki ya girgiza kai ya miƙa Habib makullin motarsa a ruɗe. Gashi kai ta gida kawai, sai ka dawo mu ci gaba da abin da muke yi. Habib ya ce, "Okay, bar shi. Ga makullin motata a hannuna." Jinjina masa kai kawai, damuwa fal a fuskarsa. Ya dubi Umma ya ce, "To ko dai accident suka yi, tunda Farida ta ce min tare da Amina suka fita. Kin ce su sauke ta a gida." Sai a lokacin Umma ta ce, "Awo, ka gani ma na mance tare suka fita. Yanzu dai ko ma menene idan suka je za su gani. Allah dai ya sa yaron nan yana lafiya." Umma ta ce cikin damuwa tana bin motar Habib da kallo da suka fice. Abba ransa ya ɓaci wannan karan, a ransa yake ayyana. Wato Umma bata damu da halin da ita 'yar mutane take ciki ba. Ta ɗan 'yar uwarta take yi kenan. Amma ya san koma menene Amina tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai tsoronsa ɗaya, idan har ta fito ta nuna su dai su ta wace ce. To ta sa kanta a matsala. Don ya san ta gama aiki a gidansu. Abokanansa ne mota guda waɗanda suka yi makaranta tare suka iso. Nan ya nufi wajensu. Da fara'a suna masa tsiyar ango. Amina kuwa bayan ta canja kaya fitowa ta yi kamar yadda Ahmad ya umarce ta. Amma ga mamakin ta bata gansa ba. Bata ga motarsa ba. Ta koma cikin gidan ta sake duba bata gansa ba. Nan ranta ya ɗan ɓaci ta ce a fili, "To ina ya je bayan shi ne ya ce in je in sauya kayana? Zai jira ni a waje." Cikin wata irin siga mai kama da shagwaɓa ta yi magana, wanda bata san ma ta yi ba. Nan da nan idon ta ya kaɗu suka yi jajar ƙwalla ta cicciko mata. Kenan shi ma tafiya ya bar ta cikin wannan gidan da wannan halin. Yau ta san ba don ƙarfin Allah ba da ƙarfin iskar da ke tare da ita ba. Su dai sai ya nasarar keta mata haddi. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Waye ne zai nema mata ‘yancinta? Wajen neman danginta, shin anya ba ƙauye za ta koma ba wannan wulaƙancin da take fuskanta? Ganin an turo ƙofar gida ya sa ta makalkaɗe ta rikiɗe ta koma ƙadangarwa. Wasu ‘yan mata ne suka shigo suna ta iya yi kamar ba za su taka ƙasa ba. Ƙawayen Samiha ne su Lubna jinjina kai ɗaya su ta ce, "Aljannar duniya. Ki duba tamfatsetsen gidan da Samiha za ta zauna. Lallai mafarkinta ya zama gaskiya. Samiha na son daula kuma ta samu, sai dai ta yi mana alƙawarin da mu za a ci daular nan." Ɗaya daga cikin su uku ce ta taɓe baki cike da hasara ta yatsa na fuska ta ce, "Ko ba ku fatan ku samu naku? Kai bari ku ji. Haɗa kai za mu yi mu zama tim ɗayan mu." Ta ƙyara musu wata magana a kunne. Suka shewa dukkansu.
Tsoro ne ya cika Hajiya Laila ganin halin da su da suke ciki. Ƙarshe ya ƙi yarda a kai su asibiti. Wannan karin ya samu damar magana. Kuka Hajiya Laila ta fashe da shi tana faɗin, "Na shiga uku, me ya samu ɗana yake yi kamar wanda ya gamo ya zare?" Sudais ya kalle ta da jajayen idonsa, fuskar sa ta ɗan faɗa ya ce, "Momi, momi, na haɗu da kaɗan." Sai harshen sai maƙale ya kasa faɗa, sai ya dafe kai. Hajiya Laila ta ƙara ruɗewa ta ce, "Ka haɗu da menene kake faɗa min?" Ta dubi aminin sa Shirim ta ce, "Shirim, kai ka faɗa min me kuka haɗu da shi." Shirim ya girgiza kai, shi gaba ɗaya ya manta komai. Shiru ya bai ce mata komai ba. Dan ta zauna gefen gado ta rungumo ɗanta ta fashe da kuka. Ya kwanta jikin momin Salamu. Da ya rufe ido hannunsa yatsunsa yake gani zaƙo-zaƙo da kumbuna masu ban tsoro. Yana mamakin yadda ya haɗu da aljana, don ya sani wallahi ba 'yar aikin Umma ba ce wannan, saboda wannan baƙauyar da ko magana ba ta yi. Haka ya rufe idanuwansa yana nadamar abin da ya aikata. Dadin su Sudais kuwa gabaki ɗaya cikin ruɗani yake komawa ya ɓangaren su da abokansa, wanda Sudais ya tarar da su tare suka ci gaba da tattaunawa. "Ni dai kawai abin da nake so Reza ka gane, ku shiga gidan nan cikin dare, gidan nan na ɗan Maliku, sato min wannan yarinyar, don alamu sun nuna mai aikin gidan ce." Reza ya gyara tsayuwa ya ce, "Ya za a yi yadda ka ce? Za a yi yadda ka ce Alhaji, amma ni kam gani nake yi ba sauran burbushin Alhaji Halilu a duniyan nan. Mutanen da tuntuni an mance da su ma shekara 17." Girgiza kai ya ce, "Kai kake ganin haka, ina so ka je gidan da taku, kar ku tashi kowa.
Matuƙar ba ganin ku aka yi ba. Idan an gan ku, ku yi harbi da bindiga yadda za su ji tsoro. Idan ba a gan ku ba, ku yi taku ku ɗauko min yarinyar nan ku kawo min ita. Ya ce cikin ƙasa-ƙasa da murya. Reza ya jinjina kai ya ce sajewa za su yi da 'yan biki kawai, an jima mu je mu yi operation.